Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Salamu alaikum.
Alaikum salam, sannu da zuwa. Na'am.
Ana tawaru ya yi daidai wallahi. Aisha. Ke ba magana nake miki ba? Kin kama kin toshe kunnen ki, kina ganin yar uwarki ta zo tana taruridi tana roƙon Allah. Eh? Tana tawaru, amma ke kin zo kin saka wani abun banza a kunnen ki, kin toshe kunnen ki, ba kuma samun iska kike ba, baki san wannan abin illa bane. Saboda baki da ɗa ni kike wannan kallon? Na faffalla miki mari, mara kunya banza sha sha. A ina kika samu wannan tarbiyyar? Wannan ba tarbiyyar mu bace, kuma ba mu muka baki ita ba. Ya kamata ki hankali da kai. Ki kiyaye duniya. Duniya wanda bai zo ba ma tana jiransa ya zo, wanda ko ya zo ta riga ta gama da shi. Kullun sabuwa ce, sai ranar da Allah ya tashe ta. Sannan za ta gama yayinta gaba ɗaya. Shashashe banza, shashashe wofi. Allah ya shirye ki, ke kuma Allah ya miki albarka ma. Kin ji ko Rukayya, Allah ya miki albarka.
Amin, mun gode.
Maki ɗore da.
Haba ƴar uwata. Saba iyaye ba abu bane mai amfani. Ya shigo gidan nan ya yi sallama iya tsakunan ki baki amsa ba, kuma sannan yana faɗa kina yin wani irin abu, ai bai kamata ba.
To ke ina ruwanki? Wani to ina ruwanki, shi yayi nashi ya tafi, kuma kin zo zaki da sanaki. Ina tsakiyar jin daɗi na an zo an yanke ni.
Allah ba ki haƙuri.
Tun ɗazu na zo, na tura aka ce kin je maƙota.
Amma ko me yasa ka tsaya a waje? Ai da ka shiga ciki ko?
A to ba kya ciki, ya za in shiga?
To amma kuma dan bana na ai sai ka shiga, kai ma ai gidanku ne.
Eh, gaskiya ne, amma kin san da ina shiga.
Ah, yanzu ne ma ya cancanci ka shiga kanka tsaye da ni da kai duk ɗaya ne gurin abban ko?
Eh, gaskiya ne wannan. To amma tun daga shi kin zo, ai ba matsala. Tunda ai na daɗe tun ɗazu na zo ina jiran ki, an ce kin shiga maƙota ba nisa kika yi ba. To shi yasa na ce to bari in ɗan jira ƙaraso, kuma gashi kin zo.
Kwana biyu shiru ban ganka ba, duk na shiga damuwa wallahi.
Kin shiga damuwa ko na shiga damuwa? Eh?
Haka ne, na ji daɗi sosai.
Ta. Yanzu kin ga na ɗan ɓata lokaci a nan baki zo ba. Yanzu dole zan je in dawo, kafin nan ma Abba ya dawo sai mu ɗan gaisa.
Ana so ka ce min wai har za ka tafi yanzu?
Tun da kin zo ba sai ki ɗan taka min ba?
Shikenan, ba damuwa, mu je in taka ma.
Amin alaikum salam. Aisha,
Na'am Umma. Na dawo.
Yawwa, sannu da zuwa.
Yawa. Na dawo.
Ai sai wani fara'a kike, menene?
Kin san me? Ina wannan ɗan gidan abokin baban namu. Ɗan gidan baban Muktar. Baban Muktar ɗin nan?
Na gane shi.
Kin san me?
Sai ki gaya min, Aisha.
Lafiya lau.
Allah na gode maka. Ai da wani ya zo ya gaya min wannan albishir ɗin sai na ba shi goro.
Ni ma ai sai ki bani ko Umma?
To ake na sa albishir ɗin da zan baki, mu je ciki sai ki karɓa. Alhaji, albishirinka.
Gwanja. Can ne.
Wani irin Gwanja? Ai so nake ka ce mun goro.
Gwanja ai daga can ne asalin goron.
Haka ne. Wallahi in gaya maka, Aisha ne ta samu miji ɗan gidan Alhaji Muktar Ibrahim shi ne ga Aisha ce yana son ta.
Alhaji Muktari nawa wanda ya rasu a hannuna?
Yi mana. Shi fa.
Ɗansa Muktar abin nan Ibrahim? Kai. Iko sai Allah. Wato wani ma dai zaɓin zaɓi ne. Amma ni da Allah ya sa Ibrahim ya zo ni ya same ni, Allah ba zan yadda ya zaɓi Aisha ba, da Ruƙayya zan ba shi. Sosai ma kuwa, wannan tabbas ne, kake ji da wani. Mutumin kirki in ya auri mutumin kirki, ya auri mutuniyar kirki, to za a samu zaman lafiya, aure yana daɗewa shekara da shekaru, ba ruwanku da sasantawa, ba ruwanku da komai, saboda tarbiyyar da ta samu.
To ai gani ne abin da ya Aisha shi ya Rukayya.
Ƙwarai, duk 'ya'yanki ne kuma ni ma 'ya'yana ne. Ban ce maki Ruƙayya kamar yadda nake son ta bana son Aisha ba, halinta ne bana so. Halin Aisha ne bana so. Kuma ni bana son je ka dawo. Shi yasa kika gani ba wai bana so ba ne, gabana ne ma yake faɗuwa. Saboda na san yaron mai haƙuri ne shi kamar damu, ya yi zuciya irin ta mahaifinsa. Allah ji kan Alhaji Mutare. Mun yi zaman arziki da shi kuma 'ya'yansa ya ɗora su akan tafarki mai kyau. To amma wani abu da wani karin magana da mutane suke, masu iya magana suna cewa zan koko ɗaukar rai, shi kuma inda hankalinsa ya koma ke. To amma abin da nake so da ke, tunda Allah ya sa an yi haka, ne mata fatan alheri. Baki ce amin ba.
Amin.
Sai ki ci gaba da yi mata takara a wannan ɗan tsakanin, ki koya mata abubuwan da bata iya ba, ki hana ta jin kiɗe-kiɗe, ki koya mata abubuwa wanda in ta je gidan mijinta za ta zauna da shi lafiya. Kin san wani abu ma guda ɗaya wanda yake ƙwaran mu, kana da mata bata iya ma girki ba, a girkinta ba za ta fidda kai kunya ba, baki koya mata ba to a matsayin ki na uwa.
Ita kuma bata koya ba, kiɗa ta iya, kiɗa take ji, shi ta koya, ba ta jin magana. Yar shagwaɓar Hajiya Sadiya.
To za ta iya mana Alhaji, za ta iya fa.
Yaushe?
To ai ni ko girki ne ma da kake bayanin girki girkin nan, wallahi a lokaci ɗaya za ta iya girki.
Ai ba a fafa gora ranar fito. Wallahi, wallahi, tunda dai ni ba na bambanta su, ki ji tsoron Allah. A ranar gobe kiyama Allah zai tambayi iyaye yadda suka zauna da ‘ya'yayensu, da irin yadda suka yi wa ‘ya'yayensu, da irin tarbiyyar da suka ba su. Amana Allah ya ba mu. Wallahi ni ina bakin ƙoƙarina, kuma duk abu na hakkin ‘yata na sauke musu, komai ine musu, ba na bambanta su. Amma wannan magana ni da ke muke, ko wani ɗan uwana ban taɓa faɗawa cewa wannan yarinyar tana ƙona min rai ba. Amma kin ɗauki so na bala'i kin sa a ranki akan guda ɗaya, ɗaya kuma kin mata jifan karan mahaukaciya, kin mata turin tafi ka mutu. To ita kuma Allah yana son ta, sai ki yaya.
Ai ba haka ba ne, ni ba za ka gane abin da nake nufi ba, shi yasa kake min ɗaukan abin gashi nan ne a hagungunce, kuma ni ba haka ba ne a zuciyata.
Aisha, gashi da yau muna tare. Haka ne?
Haka ne, kuma na fi kowa farin ciki gaskiya sosai.
Ki san da yadda na ji ba. Hmm?
Ka san fa cewar kai babban yaro ne. Abin alfahari ne a ce mace tana soyayya da kai a garin nan.
Ke dai kin juya maganar. Ai ke ce babbar yarinya. Duk garin nan waye kai ki kyau? Hmm? Ba kya ganin irin wankan da ke ɗauka?
Ki daina zuga ni, ai ban kai ka ba.
Ni kafin in zo gurin ki fa, kin san.
Salamu alaikum.
Ai a san da
Na gajiya. Lafiya lau. Kai Ibrahim, ya za ku zo ku zauna a nan a waje? Ai da nan da gidanku duk ɗaya ne. Bai kamata a ce kuna zaune a nan ba, ai talla ne wannan.
Wallahi baba, kullum in nace mishi mu shiga ciki sai ya ce min a'a, shi iyakansa waje, shi ba zai shiga waje ba. An raka mishi wallahi.
To ba matsala Aisha, ku dinga shiga ciki, ki daina barin su a nan. Shine abin da za ku.
Ai duk laifinki ne.
Ya laifina?
Eh mana, laifinki ne.
Kai ne fa kake cewa ba za ka shiga, to yanzu tun da dai Abba ya ce mu shiga, ka tashi mu shiga ciki mu zauna.
Amma ai tun da ina zuwa ciki nake shiga, yau kika ce mu zauna nan.
La to ka zo mu shiga ciki yanzu.
To shikenan, to mu shiga.
Kawa, da yamman nan haka?
Na'am. Wallahi na ce bari zan dube ki. Ta san ba ma rabuwa.
Ai kwa dai in gaya miki ina nan daman zan zo in miki wani albashi da mai daɗi.
To, don Allah.
Anta Aisha ta samu miji.
To, don Allah. Waye?
Ina wannan abokin baban namu marigayin nan? Waye shi ɗansa Ibrahim.
Ok, Ibrahim. Yaro mai hankali mai nutsuwan nan.
Wallahi in gaya miki.
Kai ki ce Don Allah ki ce ta yi sa'a.
Kuma tana son sa yana son ta in gaya miki wallahi.
Ah, na taya ta murna. Gaskiya ta samu mutum mai hankali mai nutsuwa wallahi Ibrahim ka ai akwai hankali.
Kawa kin ga ko yadda kika shiga yamman nan kawai mu kwana a nan.
Kina
Da kin ga ko Anta Aisha ba ta nan ma yanzu.
Lalle kina son Umma ta min duka. Yanzu ma nace zan zo wurinta da ke tace na zo don ta san mu ba ma rabuwa.
Wallahi babu komai in gaya miki tunda kin ga dai yamma ya kuma dare bai kamata a ki fita ba ko.
Na ba za ta bar ni ba wallahi. Na yaran tafi gida komin dare. Na riga na mata alkawari.
Sai in je in gaya mata har gidan sai in raka ki in je in gaya mata.
A'a, ke dai kake damu zan kuma zuwa.
Sai dai kawai dai ke ce kawai ba kya son kwana kawai ke dai ke ce ba kya son kwana.
A'a, zan kuma zuwa. Babu san zan kuma zuwa in kwana.
Sai biki ki ce.
Ah, sai biki wani irin anko za a fitar.
Sannu. Ya nake kaɗai a nan gurin?
Wallahi na je gidan 'yan uwanmu ne, zan koma gida.
Amma ke kaɗai ki biyo ta nan gurin? Ban ganki da kowa ba? Daman irin ku kyawawa ku suna zuwa irin nan gurin? Ani kuma ban da wajen hutawa da ya wuce nan gurin a rayuwata. Ba da wajen hutawa ta. Amma to, ya kamata dai raka ki gida ko?
Ba damuwa, mu je to.
Mu je.
Aka ce ana sallama da Aisha.
Ta ce
Yawa, na gode.
Kai kai kai, Umma kina sa nishaɗi.
Hajiya Aisha. Sannu ki.
A'a, san da zuwa.
Ya na ga kin fito kina nishaɗi kuma kin ganni kin ɓata rai.
Ba wai ina ɓata rai ba ne, kawai ka san yanayin waida sai a hankali.
Kamar ya?
Waya kake ta min tambayoyi? Na ce maka ba wani abu, kawai bana jin daɗin jikina ne, kuma akwai aiki da yake jira na a ciki, zan koma in yi. Amma sai tambayoyi kake mun, haba da Allah.
Amma ai ba haka na san ki ba. Kamata ya da ke ganin nishaɗin ke ƙaru ba ya ragu ba.
Ayya. Kawai aiki ne yake jira na, shi sa ka kawai so nake kayi ka sallame ni in koma ciki.
Okay. Shikenan kuma.
Okay to.
Ha Ibrahim.
Umma.
Nada. Waya magana kanwan nan taka ne. Ina ji shiru.
Gaskiya ne. Dama ina ta so zan faɗa miki, to amma na kasa faɗa miki. Saboda kwana biyu ina zuwa wajen ta gaskiya, wulaƙancin yau daban na gobe daban. To shi yasa.
To ba damuwa, zan je in samu mahaifinta. Za mu tattauna. Ai mahaifinta abokin mahaifinka ne. Don a hannunsa ma mahaifinka ya cika. Zan je in same shi mu tattauna.
Ai da kin batta ba. Saboda ni
Ba za a yi haka ba.
da hannu haƙura ma da ita gaba ɗaya.
A'a, ba za a yi haka ba. Zan je in sami mahaifinta mu tattauna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aisha.
Sannu.
Sannan ki da fitowa. Aisha. Sannan ki da fitowa ko?
Yawwa.
Ya mutanen gidan?
Kalau.
Ya saba.
Kalau.
Ya mama.
Kai haba da Allah dakata. Kai kullun ka zo ya wane ya wane ya wane, ya isa haka. Haba da Allah. Kai in ma takaita maka magana, ni yanzu an samu ranar aure na, kawai abin da ya rage in kawo maka invitation. Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan mu, ka rabu da ni. Mutum sai ka ce dan anata, na ce ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka ki ka daina. A'a.
Haba Aisha. Me haka? Ko dan kin ga na damu da ke haka shine kai?
To da ka daina damuwa da daga yau ka ƙara ganin ka ƙofar gidanmu, kar ka ƙara zuwa inda nake. Mutum sai ka ce maye.
Aisha.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, sanda zuwa.
To. Bismillahirrahmanirrahim.
Lafiya.
Lafiya. Jama'an
Lafiya lau. Kwana biyu ne a na gaba gaisa ba, kuma na zo zan wuce sai na ce ya kamata in shigo in ji lafiyar ku.
Ni ma na so in zo gidan nan naka akan matsalan wannan yaron Ibrahim da 'yar wajenka.
To, me ya faru?
Kawo min ƙorafe-ƙorafe da yawa wanda yarinyar take masa in ya je wajenta. Ta yi masa wulaƙanci. To ni ma na ce zan je in same ka yau, ai Ibrahim ɗanka ne. Ko bai nemi aure a gidanka ba, ai kai mai iya neman masa aure ne.
To, abinda zan iya ce maki, duk wannan magana ni ban san da ita ba, kuma babu wanda ya faɗa mu. Kuma shi kansa a matsayinsa na ɗana, lokacin da aka zo ake maganan nan na sani, idan da wani abu na ƙorafi sai ya zo ya same ni ya gaya min kai tsaye. Ai ba ni da shamaki da shi, ba sai kin shiga magana ba. Kuma duk maganganun da kika faɗa gaskiya ne, haka ne. A wani nisan duniya ma zan iya zuwa nemo masa aure. Balle kuma a ce wai ‘yata ai ƙanwarsa ce. To saboda haka ban san wannan abun ba, amma in Allah ya yarda in na koma gida zan bincika zan ji menene. Kuma ko menene ni na isa na warware matsalar. Ba ma sai kin zo ba, kuma kakki kuma ta da wannan maganan ma a baki. Zan yi maganin abu, insha Allah. Eh, Allah ya yarda. Amin amin. Gidan da ya kalau ko ba matsala komai.
Ba komai wallahi.
To shikenan. Aisha. Aisha.
Na'am baba.
Bacci kike ne? Sai yanzu kika tashi daga bacci. To. Aisha, me ya faru yaron da kika kawo mana kika ce kina son sa? Muka taya ki murna kuma muka gaya miki dangantakar gidansu da gidana. Amma yau sai gashi an ce wai kin canja, menene hakan yake nufi?
Kawai baba na fasa, ba na son sa ne.
To, kin canja ra'ayi. Shin wani ne ya zuga ki ko wata ce ta zuga ki ko kuma menene ya faru, ko kun yi faɗa ne da shi?
Kawai ra'ayina ne da zuciyata.
Amma zuciyar nan taki ba ta gaya maki gaskiya. Tana gaya maki san ranki. Kuma ki sani ‘yan uwansa da iyayensa da komai akan hanya suka tare ni, suka dinga zazzaga min bala'i a kanki cewar an yaudari ɗansu. Kin ga dangantakar tamu kenan ta ma gurgunce zan ce. Shine ke kuma abin da burinki yake kullum, ba kya so hankali na ya kwanta, ba kya so zuciyata in samu farin ciki, sai dai baƙin ciki a kanki ke kaɗai. Ga ki ke ce babba, amma duk ƙuruciyar wa'yancan ƙannanki ko ƙanwarki ta komo kanki, su sun zama manya, ke kin zama ƙarama. Shikenan, inda haka kika zaɓa. Allah ya shirye ki. Je ki. Shike nan ta faru ta ƙare, lalatacce lalatacce dama ko a gidansu. Wallahi.
Dan Allah Alhaji dakata. Ni wallahi haka ɓata min raina wallahi. Wasu fa lalatattun suke nema fa ba su samu ba.
Ashe ma hakkin san abin da zan faɗa. To yanzu yarinya in ban da lalacewa, ki kawo mutum da kanki ki ce kina son sa, har ke ki ce ba na murna. To yanzu gashi ta dawo ta ce ta canja. 'Yan gidansu sun tare ni a hanya, sun zo sun same ni.
Ta inda suka fita ba ta nan suke shiga ba. Shikenan, wato zumuncin mu na shekara aru aru har Allah ya wa uban yaron nan rasuwa. Na je yanzu na haɗu da ƴan uwansa sun zo ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Yarinyar nan za ta lalata mana zumuncin mu, ko ma in ce ta lalata. Ta dawo ta ce wannan yaro da ita ta kawo shi ba matsanta masa muka yi ba, har ma ya zo kike gaya mun bakar magana wai ba na farin ciki. To yau gashi abin da nake faɗa ya tabbata, ta zo ta dawo ta ce ta fasa. Wannan wanne irin cin mutunci ne da abin kunya.
Ka gama?
Na gama.
Ani na zata wani magana za ka zo min da shi daban. Sai na ji ka kawo min wannan. Kar ka manta fa yanzu fa ba a yayin auren dole, ya zama dole a bata ta zaɓi wanda take so.
Gaskiya ne. To ai daman ba a ce za a yi mata auren dole ba, tunda ita ta kawo shi. Idan haka kika faɗa na ji, na kuma yarda da abin da kika faɗa. Amma ki sani ni ba zan ji kunya ba wallahi, sai na fita kunya. Kuma babu wani dalili da ya sa yanda kuka ɓata min rai kika ɗaure mata gindi ta ɓata min rai. Ke ɓacin ran bai shafe ki ba, ni ya shafa. To in Allah ya yarda kuma sai ranku ya ɓaci, sai ne maku abin da ba za ku ji daɗi a ranku. Mu zuba ni da ku. Wannan shine tarkon da na sani, kuma ƙeya ce za ki bar ta a baya wallahi. Kuma ni ba zan ji kunya ba. Na tabbatar maki, zan ƙara faɗa miki, wallahi ba zan ji kunya ba. Ita ɗin banza, ita ɗin wofi, ba ta isa ba wallahi. Daga ke har ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda kuka ɓata min rai kuma sai na ɓata muku rai. Shashanci banza, shashanci wofi. Ke kike ɗaure mata gindi.
Haka kawai? Wallahi gara a bata ta zaɓa sai ta darje sai ta zaɓi wanda take so sannan za a aura mata shi. Ai ba zai yiwu ba.
Lafiya kuwa Abba, na ganka ka shiga cikin damuwa yau kuwa?
Rukayya, dole ne raina ya ɓaci, dole ki gani cikin damuwa. ‘Yar uwarki ba ta yi mana adalci, ni da mahaifiyarki, ko da yake mahaifiyarki ita ba ta samu damuwa ba, ba ta da damuwa akan abin da ‘yar uwarki take, ni ne damuwar take damuna. Ita da kanta ta kawo yaro, ta zo ta ce tana son sa. Aka taya ta murna, aka yi murna, ‘yan uwa da abokan arziki suka taya mu murna. To amma yau an wayi gari ta dawo ta canja ta ce ba ta son sa, ban san me yake damunta ba a kanta. Har ‘yan uwan yaron nan da muke mutunci da su, muke yin aminci da su da gidansu, suka tare ni kan hanya, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba, suka faffaɗa min magana san ransu. Rukayya, ya za a yi hankali na ya kwanta? Ya za a yi zuciya ta raina ya fari? Wannan shine damuwar tawa da kika ga ina ta wannan zirga-zirga, na rasa menene kaina ya kulle.
To, Abba, in dai wannan ne farin cikinka, ai mu abin da muke so kenan. To ka gaya Ibrahim ɗin ba damuwa, ni na amince sai a bashi ni in dai farin cikinka ne a rayuwa.
Rukayya, haka kika faɗa? Kai, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Na gode wa Allah. To, ɗaya insha Allah zan same shi, zan yi masa bayani kuma zan turo shi domin ku samu daidaituwar al'amari. Kin ji? Kuma Allah ya maki albarka.
Yadda kika faranta min rai, na yi murmushi, na ji daɗi a raina, daga kanki ki kalle ni, na ji daɗi ƙwarai da gaske abin da kika yi. Insha Allah, ni ma kuma ne miki addu'a Allah ya faranta miki ranki tun daga duniya har lahira, kuma Allah ya baki ƴaƴa na gari wanda su ma za su faranta miki rai kamar yadda kika faranta min. Saboda haka zan turo shi insha Allah ku samu daidaituwa. Tashi ki shiga ciki. Wai ina Aisha take ne?
Tana ciki.
Ke Aisha? Ke Aisha? Ba kya ji ne? Ke? Me kike nufi? Ba ca ne mahaifiyarki ta zo, ƙanwarki ta zo, na ce duk ku zo nan, shine ke kika zauna a ciki don baki da kunya? To, abin da zan faɗa miki daga ki har mahaifiyarki, kunyar da kuka so ku sa ni, ku zubar mun da ƙima da daraja a wurin aminaina. To, Rukayya ta fidda ni wannan kunyar. Ibrahim ɗin da kika ce ba kya so shi, ita tana son sa. Zai kuma turo shi su zo su daidaita da shi.
Ke ina raba ki da munafunci kina shigewa? Shi ne kika je kika same shi kika gaya mishi saboda tsabar munafunci kika gaya mishi?
To ba munafurci ta ba. Ina tabbatar maki ita ba munafuka ba ce. Yarki ɗin waccan da kike ɗaure a gindi ita ce ba ta da kirki. Ba zan ce mata munafuka ba. Ba dukanta nake ba, ba zaginta nake ba. Kuma ita ma ba cewa ne ba na son ta ba. Tana bakanta mu wanda ko yake faranta mun ina son sa tunda ta fidda ni kunya. Kuma ina so in faɗa miki wallahi daga yau sai yau idan kika ƙara ɗora hannunki akan Rukayya akan rashin gaskiya, tunda abin faɗa kike so mu yi a gaban su, wallahi a bakin igiyar aurenki. Za ki tarkata daga ki har ƴar taki ku bar gidana. Ita kuma ina da inda zan kai ta insha Allah. Wallahi duk ɗan da zai faranta min rai ina son sa. Ita ma baƙinta nake ba. Ku tashi ku tafi ku bani guri.
Assalamu alaikum.
Kuma kin san me? Ni fa gaskiya baba ya takura min da faɗa. Ko da yaushe faɗa, bani da lokacin kaina. Wai irin ma nishaɗin na ɗa da mahaifi babu, kawai sai dai ta mun faɗa, ta mun faɗa, na rasa me na yi.
Gaskiya ne. Ai abin da yasa tun da kika ce ba kya son Ibrahim, shikenan yayi forget ɗin maganan ki. Baya wani maganan arziki a kanki.
Kuma kin ma san me? Wai Rukayya ta samu baba tana faɗa mishi wai bana son Ibrahim. Kuma kin san ma wai soyayya suke yi yanzu?
To ai laifinki ne Aisha, ke fa kika ce ba kya son shi. Ko abin da nake so da ke, tunda kin ce kin samu wani, ki same shi kawai ki magana. Ki gaya mishi cewa yayi magana, idan lokaci yayi kin gani sai a haɗa ku gaba ɗaya ke da Rukayya.
Shikenan, ba damuwa. Zan yi haka. Na ga kamar aiki kike ko in shiga in taki.
A'a, shiga ɗaki kawai ki kwanta.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Na Aisha.
Kin san me? Baƙo na zo da shi.
To kuna tare kuma kika bar shi a waje?
A dama in sanar da ke wai ki ɗan gyara.
To shigo da shi.
Umma, gashi na kawo miki shi.